Zuwa tashar MK Crypto Industry. Abinda za ka yi wajen siyan data nan wadda take 200, za ka sa a layin ka sayi data MTN a naira 200, 1.5 gig. So abinda za ka yi shine, before wannan, idan wannan shine farkon zuwa tashar nan, muna neman alfarma ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi comment ko da don ne ka yi liking. So mu je a cikin bidiyon bayan ka kammala. Abu da za ka yi shine naka na farko za ka sa star, code ɗinmu na siyan data, star 3 star 3 12 ko sai mu sai star, sai kuma ka sa 88, sai ka bi ta da mai hash, sai ka danna a dial naka, sai ka danna a line MTN naka, shi za ka tura tunda data tamu ta MTN ce wadda za mu siya. Mu jira yana processing code, network ya hana. Bara mu gani, star 3 12 star, sorry, ba star ba, star star 3 12 star 88 hash. So ina ji da mu sai muka ba daidai muka sa ba, yanzu haka ne za mu sa. Sai ka tura MTN, layin MTN za ka tura. So kaga data suka ce ma, "You will be charged 200 naira for this purchasing 1 gig plus 500 MB monthly plan to produce select." Shi ne aka ce ka zaɓa a nan wajen. Idan kana so ka siya, za ka danna number 1. Idan za ka koma menu ne ba, za ka danna number 2, 0. In za ka koma main menu, za ka danna haka. Za ka in dai da kati a cikin wayarka na naira 200, za ka siya wannan data. But amma wannan data offer ce, gaskiya ba kowa ne ya zama eligible ba. Mostly za ka ga wasu ba su zama eligible a wannan offer din ba. So ina fatan duk wanda ya yi ta ya ga ya zama eligible ko kuma sun bashi dama ya siya, ne masa congratulation, sai ka ci gaba da amfani da ita. Wannan ita ce data mafi sauƙi. So sai mu samu mu gani, Allah ya ba mu sa, kuma Allah ya sa idan mun dial ya zama a ce muna daga cikin mutanen da suka ba wannan offer din. Ko sun baka offer, wani zubin zaka idan na ga sun sama you are not eligible. But amma mu je mu gwada, idan ta yi shikenan mun samu garaɓasa, in ba ta ba kuma sai mu tara a wata.